Lokuta ce ita lokacin sallah a lokacin ake yin ta, da an gane cewa ba za a samu ruwa ba har lokacin sallah ya hita, to za a yi taimama ne. In ko ruwan suna iya samuwa, yanzu nan muna iya zannan nan cikin gidan nan ba mu da ruwa, kuma lokacin sallah yayi. To muna da yaƙini wannan yaron kan lokaci ya hita zai iya zuwa nan gidan makwabta ya kawo mana ruwa, zai iya tsallaka ce ya samu mana ruwa. A'a, tafiya muke daidai nan ba ruwa, za mu iya cewa daga nan kafin mu je gari kaza akwai ruwa, kuma lokacin ba zai hita ba. Ai dama da ruwan ake, sai in an rasa su ne sai a jira a samu ruwa, sai a yi alwala kamar yadda Allah ya ce sallah ana yin ta ne a alwala ai komi. To sai ya zama ba a samu ruwan ba, shine Allah ya ce a yi taimama. Kuma duk wannan surutun ba zai hana in tambaye ka kan wannan hadisan waɗanda suka ce a rungumi mace, kuma Allah ya ce kada a rungume ta ba, kan ma a kusance ta in tana cikin halin haila. Wannan umarnin iri ɗaya ne ko yana da bambanci? Da Allah ya ce wala taqrabuhunna hatta yadhurna, can kuma aka ce a rungume ta, kuma in an yi amfani da ita a ba da zinare. Saboda Allah, da waccan dokai da Allah ya ba da ya ce kada a kusance suna al'ada, da nan inda aka ce ana iya runguma har a zo kuma da ka ɗaya da wannan wuri ka ce daga cibiya abin da ya kawo gwiwa, saboda Allah akwai aye.
Alhamdulillah, akramakallahu, ai shine daɗin tambayar. Dama irin wannan bagire duk inda an ka zo a kai ne. Wannan aya da ka ji na jawo maka ta ya ayyuhal ladzina amanu adi'ullahi wa adi'ur rasula, ai kaga wannan dole ne mu yi bincike. Tunda mu dai Allah ya ce muna fala taqrabuhunna, kada mu kusance, wala taqrabuhunna kai, kada mu kusance su. Shin na ake wajibi ne mu zo mu tambaye shi kai ne ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, shin wace irin kusanta abba mu da gare su? Yawwa, dan mu samu fatawa amsa. To shi na'am.
Kayan mu nisa, shin maza ke yin haila nan ko mata?
Masha Allah, mata akan makalla.
Mata ke yin haila. To nan da Allah ya ba da umarni ya ce wa aqimna salata wa atina zakata, mata ku tsaye da sallah ku ba da zakka. Nan Allah ne ba su umarni ko ba shi ne?
Allah ne ba su umarni.
Jawo man ayar da ya ce to ku bari.
A to ina magana amma sallah, ina magana mala?
Ta dama mu bayanin da muke yi mu, in Allah ya ba da umarnin abu to mun tabbata kan shi annabi yake, ba a samun umarnin Allah daban kuma a samu shi kuma annabi wani abun yake yi ba umarnin Allah ba. Yanzu idan da Allah ya ba da umarnin ya ce ku yi sallah, matan ne kuma nan ya ce ma ku yi sallah, to dole sai mun ga wata aya kuma rubuce Allah ya ce to kar ku yi sallah, sannan mu mu hana matan sallah. Amma kai yanzu kamar yadda Allah ya ba da umarni ya ce ku yi sallah, aka neme ka to ina aya, ka ce babu aya. To mu wannan ya kare a wurin mu, mu da muke nan muna yin aiki ne da umarnin Allah, mun san kan shi annabi yake. Bai yiwa ga umarni karara annabi na Allah ya ba annabi. Ayan nan da ta ce wa aqimna salata, ku mata ku yi sallah ku ba da zakka, don Allah wannan aya ana zane ta katso ta faɗo ko akwai annabin da ya kawo ta?
Annabi ne ya kawo ta, wa aqimna salata wa atina zakat.
Yau wani annabi?
Annabi Muhammad.
Annabi Muhammad ya kawo ta. To kai a fahimtar ka ya zo ya warware ta saboda Allah?
A akan makallahu, wata shi ai hukunci na Allah shine ka warware lamari. Eh, hukunci na Allah shi ka warware lamari.
To masha Allah, kaga yanzu misali duk sanda aka ce to bari sallah, to dole ta warware wannan ku yi sallah din. Da yi sallah da bari sallah ɗaya ta warware ɗaya cikin maganganun koko ɗaya ne?
Masha Allah.
Yi sallah bari sallah ɗaya ne ko ɗaya ta warware ɗaya?
Ɗaya ta warware ɗaya.
To mun ƙara labarin haila, sai dai in kana da kuma wata tambaya, to sai ka yi ta ita ma sai mu nutsa cikinta sai mu ji kuma ya za ta kaya.
To masha Allah, akan Allah, ƙarin tambaya ta har yau waje za mu da cikin wannan hailat. Eh, har yau a waje kada a kosa. Masha Allah. Eh, ƙarin tambaya ta, shin su da Allah ya ce kada mu kusance su sai sun yi tsarki, shin in lokacin abun bai tsaya ba su Allah ya ba su wata doka wadda za su yi? Su ƴan haila, domin ci Allah ya ba mu bayanin
Hatta ta yi bayanin ta ai. Wala taqrabuna hatta mi?
Wala taqrabuhunna hatta yadhurun.
Hatta ɗin nan lilgaya ce. Akwai wadda al'ada ta takan yi kwana kaza, akwai wadda takan yi kwana kaza, akwai wadda takan daɗe. Amma kai a saninka, a iliminka, ita mai haila kwana nawa ne adadin haila ta a abin da ka karanta kai?
Wata akramaka Allah, ita mai haila kala kala ce ita ma, shi yasa sai dai gwargwadon kowace yadda abin ya zo mata, domin kowace da irin da Allah ke tsaro mata abin. Misali, domin su ma malaman fiqh sun yi bayani, eh, wadda ta saba ta ga irin tsarin al'ada ta tana iya kwana 7, tana iya kwana 2, tana kwana 3, wata ma tana 10 bai kare ba. Wadda ta fara to ita ko sai dai ta saurari yanzu me zai gudana akan ta. Yawwa, in kwana ɗaya ya cika to sai ta je ta yi tsarki.
To kai misali yanzu kan wanda kake yin aiki da shi, tunda na san kana da iyali kana da komi, wani tsari kake bi na fiqh ko na hadisi?
Akramakallahu, muna da tsari guda uku.
Kowane muna dibin gwargwaro inda fahimtu mai aiki da shi, gwargwaron fahimtar mu. Muna dibi Alqur'ani bayan dai mu ɗauka, mu dawo muna bincike akan hadisi, bayanin da ma'aiki ya mu ɗauka sallallahu alaihi wasallam. Muna koma akan gwargwaron masana na fikiwar sun kai tambaya. Ai dama su fikihu sun yi tambaya ne ga ma'aiki, ba ra'ayinsu ba ne, sai su rubuta su ce ga ga yake, ga yake.
Haka wannan a fahimta kake nan.
Na'am.
To sai su rubuta su ce ga yadda yake, ga yadda yake.
Yau ga yadda wani yayi bayani, ga yadda wani yayi bayani akan hukuncin kaza. An zo ai tambaya.
To a Haka a cikin ilimi, kafin mu yi nisa, duk littafin da ka gani duniya rubuce, bayan Annabi Muhammad ya rasu aka rubuta shi. Saboda haka ba annabi aka tambaya ba.
Akramakallahu.
Ba annabi aka tambaya ba. Amma zancen adadin kwanakin nan nake so mu yi da kai. Na farko, leƙo nan, Akadari ne.
Na'am, akramakallahu.
Shi mai Akadari cewa ye ita mace mai haila ga adadin kwanaki.
Na'am. Na'am, akramakallahu.
Ka gan shi?
Na'am.
Cewa aka yi 15 yauman, ka ganta?
Na'am.
Wa aksarul haidi lil mubtada'a 15 yauman.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kwana nawa?
15.
Kwana 15.
Na'am.
To sannan shi kuma ka ga mai fiqihu, shi ka ga mai hadisi, shi kuma ya ce fatahayyadi sittata ayyamin aw sab'atin, kwana 6 ne ko 7. Saboda haka magana hadisi daban, ba iri ɗaya ba ne da abin da ke cikin fiqihu. Magana fiqihu daban, ba iri ɗaya bace da ta hadisi. Haka kuma magana Allah ita ma daban take, ba su yi kama ba, ba wuri ɗaya suka kalla ba. Saboda haka yanzu in dai zaka ɗauki na fiqihu sai ka ƙaryata na hadisi, in zaka ɗauki na hadisi sai ka ƙaryata na fiqihu. Saboda haka yanzu dole mu gane kai yanzu da ka zo, tunda muna so ne ko mu ilmantar da kai ne dama ko ka ilmantar da mu. Yanzu ni na ma hasana wun naka nake so yau in koya, shi zan yi. Gaya mani yanzu wane zan yi.
Akramakallahu, abin da za mu yi baki ɗaya, aiki da Alqur'ani, domin shi Alqur'ani komai bai bari ba. Da kaji an yi bayanin hadisi, an yi bayanin ijma'i, Alqur'ani ne ya zo da shi. Da Allah bai ba da dama, babu wanda ya sai kawo wani sharhi ce gabatar. Yanzu wannan ayar da ina son kamin bayanin ta da kanka, ya ayyuhal ladzina amanu adi'u Allah.
Sai ka koya min al'ada ne, mata na nake so in koya mawa. Kai mani bayanin wadda zan yi ta fiqihun nan zan yi ko ta hadisi, koya za mu yanzu.
Yanzu akramakallahu, ai abin da za mu yi shine aiki da Alqur'ani, domin shi Alqur'ani.
To alhamdulillah. Yanzu dai misali mu aje hadisi, mu aje fiqihu.
Na'am. Masha Allah.
Mu komawa Qur'ani yau.
Masha Allah.
To shikenan, to mu aje su. Dama ni abin da ya kawo ni kenan.
To alhamdulillah.
Mu aje hadisi, mu aje fiqihu, mu komawa Qur'ani, tunda dai sun karyata junansu. To na farko ina son kai ka sani, duniya ta sani, da aka ga ƙaryar nan cikin hadisi ba annabi yayi ta ba, kuma annabi bai da alaka da waɗannan hadisan. Shi annabi Qur'ani yake bi, kuma shi ya gaya mana. Kuma da aka ga wannan ƙarairayi da ke cikin waɗannan fiqihu kaf ba su da alaka da manzon Allah, don annabi he da ya kore ya ce in attabi'u
إن أتبع إلا ما يوحى إلي.
Ya ce in attabi'u, ya ce bani bin komi ni kwata-kwata, illa ma yuha ilayya, sai abin da aka yi mani wahayi. Aka dari wahayi ne?
Akramakallahu. Ai kaga yanzu Ba wahayi ba ne.
Ba wahayi ba ne. Ai shi ne amsin. In kuma wahayi ne, ai dama cikin ita tambaya abu biyu ne.
Na'am.
Wahayi ne ko ba wahayi ba ne, amma wayo bai yi. Ko zai yi?
To in muka ɗauki wani bagire zai zama ɓangaren wahayi.
Shi fiqhu?
Fiqhun da shi ijma'in. In mun ɗauki wani ɓangare cikin Alqur'anin kuma hayo waje.
Li yatafaqahu fi dini.
Akramakallahu, ai an za su baka bayani kai tsaye. Eh, ai an za su baka bayani kai tsaye. Yanzu wannan aya ina son mu yi mata kyakkyawar fahimta.
Haka haike shi ka faɗi magana mai haɗari. Na yi so in gane, kaga na farko aka gare ɗin nan an sani, duniya ta sani, Afirka aka yi shi, ƙasa Hausa, duk duniya ƙasashen Larabawa ma ba inda yake. Amma yanzu misali da ka ce wahayi ne, ka san wannan magana dole sai Allah ya tambaye mu ita.
Masha Allah.
Annabi ya gaya mana abin da aka yi mashi wahayi, wa uhiya ilayya.
وأوحي إلي هذا القرآن لأنذركم به ومن بلغ أئنكم لتشهدون أن مع الله آلهة أخرى.
To nan bagiran nan da muke, wato filin addini, fili ne na Allah, fili ne na manzon Allah. Ina so in jawo hankalin mu duka, duk abin da muka san ba mu da yaƙini, ko za a tambaye mu lahira ba mu da hujja, kan mu sake mu furta shi.
Ai gaskiya, akramakallahu.
Domin wannan abun duk za mu gama shi.
Wannan tabbas.
Kamar a yi bayani a ƙare shi nan, muna ganin mun yi mun gama. To wallahi tallahi yana nan rubuce.
Yana nan. Zahiri, akramakallahu.
Annabi ya ce wa uhiya ilayya hazal qur'anu, ni an yi mani wahayin wannan Qur'ani. Li unzirakum, don in maku gargaɗi, bihi, bihi ɗin nan abu biyu ne ko ɗaya? Ba bihi ma ba.
Bihi.
Shi alqur'ani.
Da shi.